Kina "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Kina ta gaya wa Allah, kina gaya wa Allah, ki daga hannu. Allah da ya dora miki wannan hailan ya san kin tashi saboda shi ne zai karɓa da ikon Allah, don shi ne mai karɓa. Why are we stressing ourselves? Me yasa muke ba kanmu wahala? Wata wallahi idan ta riƙe haila nan, idan wani cuta ya kama ta, sai an mata aiki. Wata yanayin ta ya rikice har abada ke. Guda nawa muke gani su riga gaya miki cewa ga matsala, ga matsala? Me yasa za mu yi haka? Mun gane wannan? Wata kuma hailan zai rikice, ya zo yau, gobe ya ɗauke, haka kullum tana jini wata da watanni. Shikenan, tambaya? Wa alaikum salam.
Malama, kamar masu irin alluran planning ɗin nan.
Eh.
Wani kwata yana ɗauke jinin al'ada kwata-kwata. Mutum ba zai yi jinin al'ada.
Saboda ai yana canza ƙwayoyin halitta ne. Muna ji, idan mata tana ta yi family planning, idan al'ada ya zo mata, malamai abin da suka ce shine watan farko ta ƙirga kwanakin al'adanta kawai, ta ci gaba da wanka, tunda wani abu ne ya jawo shi. Ta yi wanka, ta ci gaba da ibada, amma tana la'akari da kwana nawa ya karu. A wata na biyu ma ta ɗauki kwanakin al'adanta, amma tana la'akari da kwana nawa ya karu. A jini na uku kenan ba, jini na uku ma ta ɗauka ta ƙirga, tana la'akari da kwana nawa ya karu. A jini na huɗu sai ta bambance wani jini ne ya fi yawa a wayannan jina ne uku. To al'adanta ya koma wannan kenan, amma sai bayan jini na huɗu.
Malama, wata kwata-kwata ba ta yin jinin.
Wata ba za ta yi ba har shekara 2, shekara 3 ba. Idan jinin ya zo kuma, in jinin ya zo, wallahi zaki ga abin mamaki. Ai problem ne da shi, don ko ƙwayoyin halittar ki ne yake canzawa. Ai abin da ya riƙe jini kan kin sani ƙwayoyin halitta ne. Abin da zai hana ki ciki kan bayan zama yi magana ƙwayoyin halitta ba, mun yi magana yadda yake producing ba, to ai ba zai producing ba da ya riƙe shi. So dole ko ya canza. Muna gane wannan? Dole a ga canji ai ko? Shine matsalar. Shine matsalar. Kun san muna da wani matsala ne, komai aka kawo mana sai mu runguma, ba mu san me ba ne, ba mu san illarsa ba, ba mu san alkhairinsa ba, ba mu san sharrinsa ba, kawai mu runguma, mu yan gayu. Haka ne. Na gayan kenan na.
Malama, in mijin ne ya ce lalle lalle sai ka yi fa?
To idan ba zai cutar da ke ba fa, ai mijinki baya da iko da jikinki, sai ya kawo miki wanda ba zai cutar da ke ba. Idan ba haka ba kuma sai ya dinga azalin mana ko? In kuma Allah ya kaddara da ya zo, ya zo. Amma ni ba inda za a ce wai namiji wai dan yana mijinki ya kai ki ya ce dole dole abin da zai cutar da ke sai kin yi. Wallahi ba shi da wannan hurumin, ba shi da wannan hurumin. Yau kina da kiba, in kika sha contraceptive zai iya sa miki ciwon zuciya. Likitoci sun gaya miki zai kuma ya ce dole sai kin sha, kuma ki sha. Tsoron ki ne ya hallace ki? Ha, wani iri ne? Oh, kina nufin cewa idan ciwo ya kama kin kwanta kina nishi zai hana shi auren wata? Zai hana shi tattara ki ya baiwa iyayenki? Eh, ɗaya kenan. Abu na biyu, maza sai ai ciki ya ta sa kina zubar da ciki biyu, uku, huɗu, biyar, ai ta zubar da ciki. Ki zubar da ciki yau, ki zubar da ciki gobe, ki zubar da ciki jibi, kullum a zubar da ciki. Ko saboda baki da waliyi, shi ba shi da wakili. Haka ne. Ƴaƴan kuma ciki yana da wani abu. Kun ga ciki idan ya zauna a nan, yau aka yi ciki a nan, gobe ba wurin za a sake ba, sai dai a wani wuri. Idan ya ɓata miki duka, ƙarshe an jima babu cikin. Ba kwa gani ƴan iska da suka dinga zubar da ciki a wuri sai zo su yi aure babu ciki? Ba kwa gani? To ke da auren ke sa ki sai zubar da ciki. Dama ce masa aka yi zai aure ba zai aihu ba ne?
Malama, su ce ba sa son haihuwa.
In ba ka sa haihuwa ka banna gidanmu ne. To yanzu wannan ya gaya mana sabon karatu ya fara kenan. Ko ba ka ba ne? Sabon karatu ya fara. Idan zaki aurar da yarki sai a yi da sharaɗi. A kira shi, ni mu gidanmu gidan aihuwa ne. Ka yi redin aihuwa domin mu ba mu son zubar da ciki barkate. Ba sai a gaya masa ba, tunda azumin ya zama annoba sai a gaya masa. Amma wani irin zubar da ciki ne wannan? Wallahi akwai matar da ta yi ciki, miji baya son ciki, yana ta cin abinci kwata-kwata. Baya bata. Wallahi ba wasa ba. Wata ta kira ni, bana mantawa, wata ta kira ni ta ce, na ce mata karki damu, ni da kaina har kuɗi na tura mata tana cin abinci. Na ce karki zubar. Da aka haifi yaron yayi kama da baban shi. Da ya fara son yaron nan, ta kira ni tana kuka, ta ce malama wai zai sa sunan uban shi ne, ba zai samu sunan wani uban shi ne, ya sa ko na kakan shi ne, Allah ya ba shi kunya. Ya zo kuma akan yaron, in kika ga soyayyen da yake wa yaron nan. Ni na san wanda aka yi kes da ni, suna can garin Iyamurai, dan Bauchi ne amma yana aikin ɗamara. Tana da ciki, dukan da ya mata don cikin nan ya fita. Yadda ke ta aka kira ni, ya a zuba da ciki, nace ya in ya isa ya zuba miki da ciki, kuma na san in an zuba da ciki, nace na san me zan yi. Aka haifi yarinyar, shi ma ya maka sunan uwarsa, in ta ga da yake son yarinyar. Ba kunya ba tsoron Allah.
Ai jarabawa ce. Kuma a 'ya'yan ka san waye masu albarka. Ba wannan ai daman jahiliya muka koma. Dan tsoron talauci ko? Ba tsoron talauci bane sa suke kashe 'ya'yansu mata? Ko da abun kunya ko? Ba shi muke yi ba yanzu muke kashe 'ya'yanmu. Ai ta kashe 'ya'ya, ai ta kashe 'ya'ya. Wai mu 'yan gayu. Muna koyi da Turawa. Of course, ana akwai abubuwa da dama da ake yin planning da shi Islamically. Ba topic ɗin nan bane. Dan gaskiya na faɗa, ni bana faɗan shi a social network. In faɗa haka, ƴaƴanmu nan suna zaune su je su fara ɗauka. Akwai abubuwa da dama, maybe sometimes za a koya matan aure, za mu yi lecture da matan aure. Mu yi lecture da matan aure, a koya miki abin da zai taimake ki. Wallahi billahi ni ban taɓa shan contraceptive ɗin asibiti ba, ban taɓa ba. Ni ban taɓa yi ba. Ban taɓa yi ba. Ha? Ba family planning ɗin ma ba sai Allah ya yarda ba? Guda nawa aka haife su don Allah ya gwada mana jarabawa? Ciki yana digon mani, ya zama gudan jini, ya zama gudan tsoka, aka hura masa, haifa jariri da pills a hannu. Me yasa bai narke a ciki ba? Ba aya bace? Yaro, akwai yaron da aka haife shi da loop a hannu. Ya fito da loop a hannun shi. Ni a teaching hospital ɗin nan lokacin yana specialist, wallahi wani yaro na baya ba shi lafiya, wata mata ta aihu, aka buɗe hannun yarinya ga pills a hannunta, aka yi ta kira mutane, aka ɗauka hoto. Ga pills a hannun yarinyar, ta zo da pills a hannun jaririya. Ba aya bace ba? Ha ba abin namu na wani iri wallahi. Abin nan to shi ne ya ce a zubar, ya kama ki a ɗaki ku ta zubar zubar da ciki. Wai ke kina son shi, komi sai a ce wa miji ne ya ce. Komi miji ne, wani irin miji ne wannan nika?
Iyaye ne suna tsoron ke idan kika koma gida abin da zaki.
Wallahi haka ne, my dear, haka ne. Kun ji abin da ta ce? Ta ce majority iyayenmu ne suke ja mana. Kin zo kin faɗa a gida sai ce kama bakin ki shiru, ina ce shine dai mijin, je ki zauna abinki. Auren da in ya mutu yanzu yaya za mu yi? An gwammace ta saba wa Ubangiji da ta dawo gida. Eh, shi yasa nake faɗa ba ni kullum ko akwai wani mutum yanzu ya rasu. Wallahi ina jinjina masa kullum, ina jinjina masa, Allah ya masa rahama. Allah ya kai sai kabarinsa. Yana da mata biyu. Ƴaƴansa mata na ɗayan uwar gidan. Maman ba ta yi karatun boko da nisa ba, so yaranta kawai in lokacin aure kawai da su auren da su ake. A cikin yaran amaryan akwai guda ɗaya wanda ita kaɗai ne ta samu ta je school of nursing. Ita kaɗai ne ta je school of nursing. Muna ganewa? Ta tafi school of nursing wallahi kuma harsashen da ya da ikon Allah, Allah ya dafa masa. A aikin asibiti a hannunsa ta rasu, a hannun yar ya rasu. Wallahi. Mutum aye da ikon Allah. Ana nan sai wannan yarinyan, muna ganewa, tana school of nursing, sai wannan ya fara neman ta, yana da mata ɗaya. Ya bi ta makaranta, ya zo gida kaza kaza, baban sai kira shi, baban ya bincike a kansa aka samu mutumin kirki ne, sai kira shi. Sai ce wallahi ba ina son hana ka yarinya na bane, amma soyayya yau da gobe, yau da gobe yana rikita mutum daga karatu. Ita ce yata guda ɗaya ta farko mace da ta fara karatu kuma ta wuce secondary school, tunda tana son ta yi, kuma mun san mace ce za ta iya taimakawa ƴan uwanta, akwai rai akwai mutuwa, at least za ta ba da gudumawa wa society, dan Allah kar ka yanke mata wannan karatu. Sai ce ya yadda. Ashe sai dai na zuwa gida na binta makaranta, baban ya sa ido, irin baba ne mai sa ido, ya sa ido, ya je bi makaranta, ya samu yana bi. Ƙarshe da ya ga ya matsa wa yarinyar sai ya kira shi, sai ce na gani kai baka jin magana, na fahimci baka jin magana, za a yi auren nan. Kusa in ba haka ba in ya sa yarinyar a gaba sai ya bata masa ya. Kun ga baba mai wayo, sai ya kira shi, sai ce za a yi auren nan, amma yarinya za ta ci gaba da makaranta, yarinya za ta ci gaba da makaranta, daga naira 1 na NAPEP ni zan biya, ban ce ka biya ko sisi ba, izini kawai nake nema, za ta yi ƙarshe yadda. Baban da yake ya sha ilimin ƙwaƙwalwa, ya ce aka kira kawunansa guda biyu da shi yaron, ita ma kawunanta guda biyu da baban, aka yi rubutu, aka yi standing, aka stamping, ya yadda. Kun ga bai yi da ka ba ko? Kun ga bai yi da ka ba? Saboda namiji ne, ya san waye namiji. Aka ɗaura auren yarinya, bari in gaya muku mamakin maza. Aka ɗaura auren yarinya, aka yi biki, aka yi komai. Ran da aka tashi satin farko, maman kullum sai ta tura makaranta je a duba. Aka ce yarinya bata zo makaranta ba kwana 3, kwana 4 bata zo ba. An yi test ma basu ganta ba, wayanta baya shiga. Mama ta kira waya baya shiga. Sai wani kaninta ya wanta ne ko kaninta ya zo daga Unimaid lokacin, ta ce a je gidan a je a duba me yasa bai fito ba, ba ta zuwa makaranta ko ba ta lafiya ne. Tana ganin dan wanta rungume ta sa ihu, ta sa kuka, ta ce ya ce ba za ta yi makaranta ba, yana so ne abin ya dallafa, ya je baban bayani. Baban shi ya ce zuriyan su karkab Wanda yake fita ya je wani makaranta ko ya je wani aiki, saboda haka ba zai kawo musu wani kaza kaza ba. Aka gaya wa baban, kuna jin zancen nan? Ana gaya wa baban, gaya wa baban, sai ce ka koma, ko mijin na nan, ka ce in ji ni na ce ta dawo gida kafin zo gidan. Ka gaya masa ka ce in ji ni ba na son zo gidan mu yi abin kunya, amma ka ce masa na ce ta dawo gida. Aka je ko baya nan miji, ta je ta ɗauki akwatinta, ta haɗa kayanta, ta fito. Muna ganewa? Ta fito ta zo, baban bai tambaye ta me ya faru ba. Gobe da safe ko shirya ta ci gaba da zuwa makarantar ta normal. Zuwa makaranta take zuwa makaranta. Kullum in ya zo neman baban sai a ce baya nan, sai da ya wata 3 yana neman baban. Wata 3 yana neman baban. Ranar sai da ya ga baban da mota ya sa aka bi baban aka zo gidan. Da ya fara masa ba daɗi, ya ce ashe kai ban taɓa sanin ɗan iska ba ne mara amana. Ashe da ka ɗauka ni za ka yi wayo? Ya ce ka ji rantsuwan musulmi, barin gaya maka, barin gaya maka, ka tsari ka sani cewa yau zan kashe auren nan kuma babu abin da za ka yi. Ya ce har kai ka gana maka kama da wanda za ka min yaudara da aure? Ya ce ai baka isa ba wallahi. Da rakar kai idan na kwanta na mutu ma ƴan uwana za su yi fighting mata ballanta na kai. Ya ce ai baka isa ba, mayaudari kaza kaza. Ya yi ta roƙo, aka nemo dangin, aka ce ƙarya yake yi, ba wanda ya faɗa. Kun ga akan wannan case da ya yi, uwar gidan sai da ta yi NCE a Arabic akan case ɗin nan da yi. Kun san namiji, na baku labari, bayan ta haifi yara uku ya sake ta. Wallahi ba wasa ba, bayan yara uku ba ya sake ta. Kun ga abin da baban yake faɗa? Kun gane ko? Ya sake ta, ta ci gaba da aikinta. Ta zo ta sake wani aure, ta zo ita ba auren bai lasting ba. Ta zo a da ido na lokacin ba mai da auren na gan shi a gidansu. In yana nema sai ya zo, ya zo, ya zo. Yau da nake muku labarin ta koma auren, baban ya rasu, ta koma auren. Yana da mata amma yana mutunta ta da kimanta ta. Tana auren. Kuma yau baban ya baya nan, wannan yarinya ita take taimaka wa ƴan uwanta. Mun gane wannan? So ke kin ɗauka komai ne ake bari? Yarinyan ki tana 400 level, tana da ilimi, tana medicine ko 500 level, haka kawai siddan sai ce wai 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 aure ta bari. Ba sana'a, ba ciyarwa mai kyau, ba shayarwa mai kyau. Akwai tambaya nan? Kun ji ba? Kun ji wata ta faɗa a TikTok yanzu ko? Kuna ji live ake gani a TikTok, kuna ji abin da take faɗa? Daga wata 7 ya daina kai ta asibiti ma. Kun ji ba? Tana da ciki, yana ta hantara, yana ta hantara, baya so. Ga su nan kuna gani. Na mun faɗa mun sai a gida ki koya wa yarki sana'a. A gida ki koya wa yarki sana'a wallahi. Muna ganewa? Koya mata sana'an cikin gida da za ta taimaki kanta. Yau ki je familin zaurawa, ki je zaurawa, ki je ki tambaya ki ga yadda shi yasa suka zama mazinata. Ba makaranta, an hana su karatu. Haka ne? Idan ya ni na faɗa kullum da auren su su yi makarantar su. Miji ya riƙa bibiya a san wani iri ne. Abin da ake cewa yara suna iskanci a makaranta, kai an baka yarinya ka aura, ka sake ta da lecturer, ka sake ta da student, ba zuwa duba ta, ba maganar soyayya, ba komai, ka sake ta kuma ka yi mu'amalan aure da ita, ta saba, sai ta fara bin wasu. Ba shi ne ba? Ko ina muka yi akwai tsira ne? Za mu bar yara da jahilci ne society yayi kyau? Zai yiwu?
Ya yi ta zubar taki, so ya bar ta take sayan kayan haihuwa da magani.
Allah ya musu albarka. Damu bayar Allah, ci gaba da siyan magani. Wai ta zuba, ta ce ba za ta zuba da ciki ba, ya bata da zuwa antenatal, ya bata da ciyarwa, ya bata da komai. Allah ya miki albarka, Allah ya baki ikon riƙe cikinki. Ubangiji rahama, Ubangiji ko ya sa zaki haifa mai albarka ne. Allah ya tsare ki, ya kara miki lafiya. Dan menene? A zubar da ciki yau, a zubar da ciki gobe. Ke ba yar iska ba. Wani irin zubar da ciki ne wanda na masifa da bala'i ne? Ha? Zubar da ciki wani ma dan mugunta, dan mugunta bana manta, dan mugunta sai ya sa miki magani. Baki sani ba fa, sai ya sa miki magani ya baki. Kuma ya ta zazzara ido, sai ka ce wani mahallicinki. Ha? Ai na faɗa kullum, samun irin waliyai da wakilai, sakalun waliyai da wakilai ne wallahi. Allah da gaske. To idan ba sakalun waliyai da wakilai ba, yaushe za ka ɗauki ‘yarka a ba da waliyin da yaro baya jin magana? Sai ki ji an ce ai baya jin maganan kowa wallahi yaron nan, ko kuma yana da kuɗi ba za a iya masa magana ba. Ko kuma an zauna kin ga ana cikin masallaci za a ɗaura aure, ga fa wanda ya kamata ya tsaya muku a danginku, ko ba ka da rai ga wanda za su tsaya maka akan yayanka. Sai ki ji an ce a Alhaji wane ya zo, gwamna wane ya zo, sanata wane ya zo, sai a ce wai ya ɗaura aure. Tun daga ranar bai san aure nawa ya ɗaura ba ma, bai san su ba. Ba kwaɗayi ba da shegen iya yi.
Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Tambaya ya kare ko? Wallahi yawwa, my dear.
Wasu kuma ya cewa ciki idan an zubar da shi daga wata 1 zuwa 2 babu.
In ji wa? Wa gaya miki? Wa gaya miki? Saurara, saurara. Haka kawai siddan ba dalili. Ai sai da dalili. Idan akwai dalili wanda likita masani ya faɗa shine za a zuba, ba haka kawai ki ta ciki kina zuba, wallahi laifi ne wa Ubangiji. Haka kawai siddan ba dalili sai ki ta zubar da ciki ki ce an ce ba laifi. Kawai sai ki zubar da ciki ki ce an ce ba laifi, babu dalili, babu komai, ba dalili ba komai. Haba bayin Allah, haba bayin Allah, haka suke yi fa. Magana ke faɗa fa gaskiya ne, haka suke yi. Ai ciki wata ɗaya ne, malam wani ya ce mun ba laifi, malam wani ya ce ba laifi. Yanzu muka yi maganar haila, halal ne a tara haila ko ki yi azumi, amma idan ba zai cutar ba. Zubar da ciki yau da gobe zai cutar da ke ba? Ba zai cutar da ke ba. Wani irin soyayya ne wannan? Soyayyan ƙarya. Namiji na da tabbas ne? Ina ya ga tabbas? Ina ya ga tabbas? Ya je. Wa alaikum salam.
Malama, kamar yanzu in mijinka ya matsa ma kar ka haihu, ya halatta kawai ka je ka nemi magani wanda za ka ba shi ya daina haihuwa?
Tsaya, kwantar da hankalinki. Nana zuwa. Salamu alaikum. Allah ya miki albarka. Abinda na manta fara, kwantar da hankalinki. Abinda nake jan hankalin maza shine maza masu cewa mata ba su ta zubar da cikin nan, su me yasa ba za su yi family planning din ba? Maza na family planning ai. Ko ba ka ba ne? Ba ku yadda ba mata? Ba ku yadda ba? Ke kin yadda cewa zubar da ciki yau, zubar da ciki gobe, zubar da ciki jibi zai miki illa? Haka ne? Zai iya kawo miki kansa, ya kawo miki wata cuta, ya iya sa a cire miki mahaifa, ko ya zama wata masifa a jikinki. Ko? To tun da haka ne, babana, kakana, wana, ƙanina, eh, kai ka ce ba ka son haihuwa. Haka ne? To tun da ba ka son haihuwa, maza na family planning, kai mana. Ai an zauna lafiya ko? Oh, kai ba ka son kai saboda kana son lafiyarka. Ita kuma saboda iyaye ba haifar da suka yi ba, an sayar maka ita baiwa ne ai. Ko ba ka ba ne? Ba wani tashin hankali. Ba ka son haihuwa, kai family planning. Maza ma ana musu, sai ka je a maka allura. Yawa, ba ka son haihuwa, shikenan ko? Yawa, an wuce wurin ai. Allah wuce wurin. Ba wuce wurin ba.
Faɗa a nan wasu wai sun tura kuɗi a akawun waya, mu ba ma karɓar, ba ma ba da akawun.
Aina? Wasu tura me?
Wai sun tura kuɗi wai ki sa su a addu'a. A wani akawun suka sa?
A wani wanka ko? Yawa, na gode. Wata mata ta kira ni, ta ce mun wai an buɗe wani group wai da sunana Malama Juwairiya, wai na ce wai a tara kuɗin marayu. Wallahi billahi ƙarya ne. Eh, ƙarya ne fa. Duk wani group da kuka ga an sa sunana Malama Juwairiya Usman Suleiman, ban san da group ɗin ba. Ban san shi ba, ban san shi ba, ban san shi ba. Na je tafsirai waje biyu ko waje uku. Ana da farko wanda na nema na farko, wannan ma ban ba a ba da account number ba. Za a tafi da'awa, ana neman kuɗin da za a je da'awa shekarar nan, sai ba samu sun je ba. Mata da suka zauna a wurin, sai na ce kowa ta taimaka ta kawo 1,000 a haɗa musu kuɗin za a je da'awa. Wannan kenan. Na biyu, a wani majalisi na sake yi, ana neman tarin kuɗin marayu, aka ba da account number. Wallahi har daga Texas, America an turo kuɗi har an sa. Wannan kan mun sani, an ba da wani account, wannan mun sani. Bayan wannan ni ban san wani account da ake sa kuɗi a ce wani ya addu'a ba, ba ni Juwairiyan ba. Ba ruwa na kurfa min asiri, ni ba ruwa na kurfa min asiri. Bayan Allah, ba ni ba ne, ba ni ba ne. Kara yaudare ku a cuce ku, ni ba ni ba ne. Wallahi ba ni ba ne. Gaskiya wani account ba ni ba ne. Yawwa. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malama, ko kuma na ki ga maza idan kika haihu huɗu, biyar, sai ya ce miki dakata da haihuwa haka. Idan kuma kina jin za ki iya haihuwa amma shi ba zai ɗauki ɗawainiyan yaran da kika
Sai ya yi allura, a yanzu mun faɗa ai.
Yaran da suke nan ɗin ma sai ya sa miki ƙa'ida, ya ɗauki ɗawainiyan biyu, ya ɗauki ɗawainiyan uku.
To ku ji mana, kun ga irin auren zamanin ba ku ji abin da ta faɗa ba?
Majority ana wannan
Ba ku ji ba? Auren 50-50. Auren 50-50, kuna ji abin da ta faɗa? Ba shi yasa muka faɗa ba, maza yanzu gudun ɗawainiya suke yi. Ƴarki yanzu idan bata zauna ta yi sana'a ba, wallahi sai a bata yawanci sai kiga sai a barki 'ya'ya, sai a barki da zina a unguwa. A barki da yawon garmoɗa a unguwa. Haka ne? Amma ki neman sana'a na halal, ki zauna a gida ki sana'a wanda ba haramun ba ne, ki sana'a na halal. Ƴaƴanmu mu koya musu ko makaranta suke su nemi halal. Wannan tana samun kuɗin pad da kanta, kuɗin faudanta, wallahi zai raba ta da iskanci da ikon Allah. Tana karatu, tana siyan pad ɗinta, ɗan riganta za ta iya siya, ta taimaki kanta da kanta. Da ikon Allah za ki gani ta kaurace wa maza. Amma da auren ma in ya sake mata ɗawainiya ya bar mata, wani kuma ta ce ni yanzu baka zuwa baka tunanin cewa kar zuwan shiga wani hali ka zai ce ki shiga mana, ni ko na zo na samu namiji akan ki ma ina ruwana da ke.
Ya ta mijinta ya faɗa mata haka malam.
Ga wata ta ce yatta ma uwa ɗaya uba mijinta ya gaya mata.
Ya mutu ta tafi gida abinci.
Kun ji ba?
Ya ce mata in za ta yi zina da maza biyar shi bai damu ba, amma ba zai sake ta ba daga ƙarshe.
Kun ji ba? Ta yi ta zina bai dame shi ba. Ai dole ya ce karki aihu. Muna ji matsaloli ne mata, muna nan kuna ji ai. Oh, mun sani ai, mu je. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malama, ni ina so ki dan daɗa jawa iyaye kunne ne, ki daɗa ja mana kunne.
Na'am.
Iyaye za su yi auren yara.
Na'am.
Yarki tun kafin ta aihu na farko za ta zo miki da matsalar mijinta. Baya sallah ko wasu halayya mara kyau. Iwa sai ta ce wai ki koma ki je ki yi haƙuri. In ta sake dawo miki a haka, a yi aihuwa ɗaya, a yi biyu, a yi uku, ke fa ko da yaushe kina ba ta haƙuri, ba za ki iya fitowa ki je ki sama wa yarki mafita ba. Gaskiya iyaye ki dan daɗa ja mana kunne gaskiya.
Ba ku ba ne, ba mata ba ne matsalan, baran gaya miki da matsalan yake. Da mata da maza ne maza. Wata ta ce wai ta ji wani karatu da ne akan haka, ga ta a zaune ta ce malama ta ji abin da nake faɗa shine a binciken aure ake samun matsala. Ba ma yarda da bincike yanzu. In an ce bincike yanzu dan gidan wane ne, wai mutum sai ya ce miki ai mutumin kirki ne, wani gama bincike. Abin da na faɗa kullum ki rubuta ki aje. Ni babana, muna ji, babana tun lokacin ban kai ko ina ba, ko irin bincike da yake yi, kuma bincike ne wanda musulunci ya yarda da irin wannan binciken. Me yake yi? Idan an ce musulmi ne yana nan fadaman mada, sai a zo mata fadaman mada, ba ga masallacin nan ba, masallacin nan ai ba wata babba bace. Idan an zo man liman da yake masallacin nan ya san mamunsa, wallahi majority in aka ce ya san fuskar masallacin, masu zuwa masallaci wallahi zai iya gane. Ballantana mamu da ake tsayawa a layi, idan ɗaya bai san shi ba ɗaya zai san shi. A wani masallaci yake sallah, a je a bi mana a duba. Eh tabbas wannan mutumin masallacin da yake zuwa, tunda muke sallah da shi a masallacin da muke sallah da shi an san shi, ba a binciken nan. Ana yi, kun ga ɗaya, biyu, sai a yi amfani da babanka a ce ai ɗan gidan wane ne mutum, baban ne fa mutumin kirki, shi ne mutumin kirki ne? Yana aiki a Lagos, da kin san shi a Bauchi, ya kama hanya ya tafi Port Harcourt, ya tafi Turai, ya tafi kaza. Ba ni na faɗa in ma ba inda za a binciken sa ba, wallahi aure bai zama dole ba. Ya je can ba tura an je an san wane su waye abokanansa ba. Eh, a ina yake aiki ba sani ba. Su waye abokanansa a wurin aikin ma, halal yake ci ko haram yake ci, ba wanda ya sani. An bar shi kawai sai dai ya kawo kuɗi ya zo baku. Barin gaya miki bayarwa Allah abin da ya sa ta ce ta ji wani. Ni akwai wacce ta gaya min ga daga sati 2 saura auren su, sati 2 bajiya saura sati 2, sai ce mata kar ki zo ki ji da wai ina dan busawa dai amma dai ba wani sosai ba. Wallahi ina dan kar ki ji da wai ya fito fili ga daga ya ce miki ina faɗan busawa amma ba wani sosai ba a sati 2, me zai kai ki auren? Me zai kai ki auren?
Wata ma'aikaciyar gwamnati ta samu juna ya ɗora mata wahalhalu da sayan kayayyaki.
Na'am. Kun ji ba?
Gida.
Wannan matsala ya dame mata. Wai tana aikin gwamnati, tana a bakin ba kwa gani yanzu abin da maza suke yi, sai ya tara miki 'ya'ya ki zauna, sai ya ki ciyar da ku, sai ya nemi wata mai aiki ya koma ya tara yara ki ana cin kaji. Wallahi tallahi sai yaran ki Allah ya musu albarka, an fara siya mai fara kishi da ku. Kin sha wahalar yaya, ke ne makaranta, ke ne ciyar da su, ke ne shayar da su, ke ne musu tura, ya tare a wata wurin yar bariki, sai yara su zo sai ya fara kishi da ke. Sai in tsine ma yaɗa, sai in tsine wa ɗa wallahi. Ai ni ne ubanku, sai in tsine wa ɗa. Kin zama kishiyan shi.
Muna ganewa? Inda binciken yake matsala kenan. Muna ganewa? Binciken ne matsala. To wannan yarinyar da ya gaya mata sati 2, ai ko shi ne ya kawo gwal duniya, ki fasa auren. Muna ganewa? A fasa auren. Idan ana bin bincike bamba to bamba, wallahi za a daina. Amma sai a zo a faɗa baya sallah, an masa nasiha, waliyai sun zo, wakilai sun zo, an zauna, an kira limamai a anguwa, an kai shi, an yi magana, an buga, an rawa. In an tabbatar da bai riƙe ibada ba, raba auren. Duk matakai in an bai gyara ibada, ya ki gyara ibada, wallahi a kashe auren tun ido na ganin ido. Ni na ga wanda ta ce mun, ita kuma a lokacin ta ce, malama, da na fahimci baya sallah sai na yi family planning. Ana ta kai komo, ana ta kai keman shekara 2, shekara 3 bai gyare ba, nan ne masaki. Yanzu ta yi auren ta, 'ya'yanta uku. Wallahi ta ce, malama, baya wannan da nake baki labari mai busa wannan a tsakar gida zai zauna ya busa busan shi. Ta ce, malama, abin duniya ya dame da na ɗauka abu da zan iya, amma na fahimci ba zan iya komai ba. Ya busa a cikin gida. Ta ce sallah ana azumi, idan ya kwanta tun dare ba zai tashi ba sai kusan ƙarfe 5, ƙarfe 6. Baya sallah kawai. Kuma yarki tana zaune da shi. Ba shi ne matsalolin ba? Eh, to bayar Allah, ba uwar ba ne matsala, baban ma shi ma dama bincike ne ba a yi kansa ba. Kuma wani lokacin zaki samu kwaɗayi ne, an ci kuɗi. Ya kawo annan narka, ba gwada ba, kula da asalinsa ba, ba kula da damuwa ba. Ana tsoron a ce ki dawo ya ce a biya shi kuɗin shi. Kwaɗayi. Ko ba haka ba ne? To wallahi mu gyara auren mu, akwai matsaloli a ciki, wallahi akwai matsaloli. Auren rakin mu akwai matsaloli a ciki wallahi. Na'am. Ni abin da nake gaya wa yaran da Allah ya buɗa musu, babanku ko ya muku mugunta, ta cewa ta yi ba, maman ta gama wahala da su tun suna ƙanana. Sun girma yanzu Allah ya buɗa musu, baban sun ya zo ya roƙe sa ba sa bayarwa. Wannan bai yi ba. Wayan sun ce ba su da shi, in sun ce ba su da shi, kafin su samu su bashi, ba su da shi, sai ya ce an fi son uwa. Dole su fi son uwa fa. Uwa ta riga ta sha wahala da su, bayan da za ka yi baba. Baba sai ka yi haƙuri. Abin da muke gudu kenan kullum na jan hankalin maza, amma wallahi yaran, magana na Allah da Nabi, ku yi ƙoƙari ku bashi. Kuma ba ku ka ba kanku ba, Allah ne ya ba ku. Ku yi haƙuri, duk da dai baban ya muku abin da ba da, amma shi ne dai mahaifinku. Ba a canza wa tuwo suna, ku yi haƙuri ku bashi. Hakkin haihuwa ya ci, ku bashi. Muna ganewa? Dan Allah a bashi. Muna gane wannan? Wallahi mu taimaki kanmu. Mu taimaki kanmu. Abin da nake gaya ma maza masu aikin office, idan namiji ya samu aikin gwamnati, idan kuka lura, maza da yawa idan suka yi ritaya sai ku ga sun zama wasu kaman karnuka a gida. Bai saba da matansa ba, bai saba da 'ya'yansa ba. Yau idan za a tafi, yau ana da seminar, ya ɗauki karuwa su tafi. Gobe baya zama a gida, ya ce office, jibi ya ce kaza, sai an zo an yi ritaya, an yi parking a gida, sai kiga gida ya gagare shi. Babu wannan good rapport din da iyalansa, 'ya'ya ba saba da shi ba, matan shi ba saba da shi, magana ɗaya sai faɗa. Can sai kiga hawan jini da juwan zuciya rafke shi rap, can kiga shi ya kwanta ya zama liability. Ana gyara zamantakewa ne da iyali, akwai wannan ranar yana zuwa. Duk yadda ka kai da son aikin gwamnati, akwai ran da za ka yi ritaya. Wayanda za su sa maka farin ciki shine goyon da kai wa matanka da 'ya'yanka. Wannan zamantakewan shine zaman lafiyarka. Dan za a zo ku ne za ku ga juna da safe da rana da daddare. A zo ana yi suna mutunta ka, su ji daɗin ka yi ritaya, an zo an mannu. Wallahi wannan shine mafita. A zo a yi ta su zo kuna ta karatun addini tare, wataƙila a nemo malami ya zo ya karanta da ku tare, ana sha'awa, suna tuna alkhairin ka lokacin kana aikin gwamnati. Ka gama an baka pension gratuity, ka ɗauka ka cinye, ka biya bashi, wani zai samu ya gama ba gidan zama babu. Mata kana ciwo ciwon mutuwa, wallahi ko kallon ka ba za su yi ba. Allah iyar mana abin da ba za mu iya ba, Allah ya yafe mana kurakuran mu. Ina kamar tambaya ya isa ka wasa gaskiya dai har mun dora muna kusan 11:30. Haka ne? Yawa malam ma na gashi ne ya zago. Ka san mata da suna yin wani class, amma ka gani da yake an ji na maza ne an nutsu.
Allah ya saka alkhairi. Allah mai da malama gida lafiya. Gaskiya ka kuma ta da yawan tambayoyi ne maganar yayi yawa. Allah ya saka alkhairi. Akwai maganar da malama ta faɗa dangane da